Sabuwar waƙar Hamisu Breaker tare da shahararren mawaƙi Nura M Inuwa. Wannan waƙa sunanta Ƙarni. Ƙarni waƙa ce wadda aka tsara ta tun 2022. Waƙa ce wadda za ta fito a cikin shekara ta 2024, wanda mawaƙi shahararre fasihin mawaƙi Nura M Inuwa tare da Hamisu Breaker, waɗanda aka sani a baya ana cewa babba ne da yaransa, wanda a tashen mawaƙa na Hausa babu kamar su a yanzu. Banda Nura M Inuwa ma da ya yi ƙasa dalilin samun wani matsayi da ya na ƙarin girma da aka yi mai ya koma Profesa. Dalilin da ya sa Hamisu Breaker ya haɗa wannan featuring na da shi da Nura M Inuwa na Ƙarni. Waƙa ce wadda Kashifin Kiɗa ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, wanda duk waƙa za ku ji Kashifin Kiɗa yana ba da gudunmawarsa don ya ga babban mawaƙi da babba an haɗu. Wannan waƙa wadda Hamisu Breaker ya ɗora a page ɗin shi na Instagram da TikTok yake bayyana wannan faifan hoto na Ƙarni, wanda ya yi alkawari ya ce ranar 1 ga watan Januwari shekara ta 2024 za a saki wannan waƙa a kan YouTube channel mai suna Hamisu Breaker, wanda bayan kwana biyu da sakin wannan abu da Nura M Inuwa a Hamisu Breaker ya yi na waƙan nan Ƙarni, haka shi ma Nura M Inuwa ya saki wannan a page ɗin shi na Instagram, ya ɗora a TikTok, har ya saka mana kaɗan daga cikin wannan waƙa. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku ci gaba da sauraron wannan kalamai da nake saki, wanda yanzu zan kawo muku kaɗan daga cikin wannan waƙa ta Ƙarni wanda aka sake ta a cikin studio na Kashifin Kiɗa. Kashifin Kiɗa gaskiya a jarumi ne wanda a kaf faɗin mawaƙan Hausa waɗanda suka kasance suna DJ, waɗanda suke haɗa kiɗa, babu mawaƙi wanda yake kawo wa Arewa ci gaba da haɗin kai, yake so ya haɗa kan manyan mawaƙa. Tun bayan yin waƙa su, wato Zanen Zabo da aka yi, wadda ta haɗa da Hamisu Breaker da Umar M Sharif da Nura M Inuwa da shi Kashifin Kiɗan wanda ya wallafa wannan waƙa, shi ne dalilin da ya sa ya ce ranar 2024 1 January, 1 ga wata, zai wallafa wannan waƙa tasu mai suna Ƙarni. Ƙarni waƙa ce wadda ya kasance a kaf faɗin Afirka, in dai kai Bahaushe ne, gaskiya waƙan nan za ta wuce taka, saboda waƙa ce wadda aka tsara ta sosai da sosai. Kashifin Kiɗa ya yi ƙoƙari saboda ya ce zai buɗe sababbin kaya akan dalilin wannan waƙa, zai yi opening na sababbin kayan aiki kuma a fara aiki da wannan waƙa. Ku ci gaba da bibiyar mu domin yanzu zan kawo muku kaɗan daga cikin wannan baiti na wannan waƙa wanda Nura M Inuwa yake faɗa kamar haka: Ƙarni, ƙarni, ƙarninmu ya zo. Wannan waƙa ita ce kaɗan daga cikin baitin farko na waƙar Nura M Inuwa. Saura baitin Hamisu Breaker. Shi kuma Hamisu Breaker yake cewa: A dukkan ƙarni babu mai kamar wannan ƙarni, ƙarni ne wanda ya kasance babu kamar shi a cikin ƙarni. Kun ji baiti na Hamisu Breaker, wanda a duk faɗin Afirka, all social Africa, babu mawaƙi wanda ya kasance jarumi wanda ake gayyatar shi a sauran ƙasashe kamar Hamisu Breaker. Hamisu Breaker wanda ya kasance duk Nijar babu mawaƙi kamar shi, kuma ba haifaffen Nijar ba ne ba, amma suna yin shi, suna supporting nashi. Don Allah ku danna mu subscribing, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi liking. Sannan kuma ina ƙara jaddada muku akan wannan waƙa, 1 ga wata za a sake ta. Ka shiga page na Nura M Inuwa, ka shiga page na Hamisu Breaker, na baka sata amsa, za ka ji kaɗan daga cikin wannan bidiyo. Dalilin copyright shine dalilin da yasa ban kawo muku kaɗan daga cikin wannan bidiyon wannan waƙa ba. Kaɗan daga cikin wannan waƙa na kawo muku baiti na wannan waƙa, saboda waƙa ce wadda a Afirka an gaya babu kamar wannan waƙa. Masana sun yi sanarwa akan waƙa ce mai dalili.